Amma kun bar ayyukanku kun zo mu buɗe likitan ga. Na yi murna ƙwarai da na ga yanda mutane sun ka zo. Wannan yana nuna da abun ya yi muku daɗi ƙwarai. Likitan ga an daɗe da an kare gina shi, amma ba a buɗe shi ba kamar CSE. Amma yau Ubangiji ya ba mu lokaci da za a buɗe shi. Abun da nake so gare ku, ban so in yi yawan magana, amma likitan ga naku ne. In ya gyaru naku ne, in ya lalace naku ne. Ya kamata kowa ya kama don likitan ga ya zama kullum wuri mai kyau, wurin da in an zo neman lahiya ana samun shi. Ya kamata a riƙe tsafta cikin wurin ga. Mun san da ma'aikata ba su da yawa, wanga shi kaɗai ne, amma in mun koma muna gani yanda za mu yi a ƙaro ma'aikaci don aikin ya tafi. Kuma abun da muke so, shaushawa yara, kar a yi da baya. Shaushawa ana so kullum ana ci gaba da yi. Kuma aihuwa, kar a aihu gida. Yanzu in an buɗe, ana yin ƙoƙari a nemo likita mace a kawo don ya taimaka ma mata. Wannan kuma kar zuwanta ya zan banza. Paske yanzu ba mu so mu ji mace ta aihu gida ko yara suna nan ba a kawo su shaushawa ba. Ban yi dogon bayani, ina gode muku, ina bar mai martaba da préfet su yi magana da ya saura.